Mun kasance muna kasuwanci da ku tsawon shekaru da dama. Amma duba, ka kalli abin da Lakan ya yi wa ɗana.
Ba za ka iya sarrafa tunaninka ba, ta yaya za ka iya gudanar da kasuwanci? Saboda haka daga yau ba za ka ƙara karɓar kuɗin kan hanya ba.
Magana fa nake da ke, me yasa ba za ki ɗan yi murmushi ba ko kaɗan ne?
Akan me zan yi murmushi?
Saboda wasa nake.
Ba na cikin yanayin dariya, Priyam. Nan fa kwaleji ne. Amma na ga kamar baka iya girmama makaranta ba. Ka daina kawon da bai kamata ba.
Zo mu tafi, Punam.
Gaskiya ba zan lamunta da haka ba tunda har ina nan gurin. Dole ne na koya mata darasi.
Kada ki kuskure ki ce komai akan Punam.
Ga guri ki zauna mana. Yau Funa, wannan ita ce surkar taki, ki gaishe ta.
Abin bauta ya sa miki albarka.
A'a, madam ta zo, to zo nan Punam, zo mana.
Abar bauta ta sa miki albarka.
Ya kake ne Cuna ya daf?
Ina lafiya tare da sanyawa albarkaki.
Kamar naga kana cikin damuwa. Fatan dai komai lafiya.
Ba komai, kawai da ina cikin wata 'yar ƙaramar damuwa akan wannan auren da za a yi.
Aure? Mene?
Eh, akwai wani ɗan uwana. Ina da wasu dangi ne a can garin Fatina. Suna so za su aurar da 'yarsu ne, kuma sun shirya ba da rufi miliyan 10 na sadaki. Da gida da kuma mota. Suna tambaya ta ne game da Lakan. Sun ce Lakan mutum ne mai kyan gani. Amma gaskiya na bayyana musu cewa Lakan zai auri 'yar gidan Manjita ne. Amma sun ce ai Manjita bawan gidanku ne. Amma dangin namu sun ce wani abu, ba mutane da yawa bane za su iya irin wannan. Su ɗauki ɗan gidan ma'aikacinsu su aura wa ɗansu.
Shin bari na tambaye ka mana. Shin yabanmu kake yi ne ko kuma zaginmu kake yi?
Me? Ta yaya zan zage ku? Idan kin ga hakan yayi kama da zagi, ki mare ni mana. Polan Takur ƙwararre ne wajen wasa da siyasa. Polan Takur yana so Manjita ya zama bawansa ne har ƙarshen rayuwarsa. Saboda haka ɗanki ne zai biya farashin hakan. Amma fa ina gaban fahimci wani abu ɗaya ba. Ah, ana yin auren Lakan ga Punam ne saboda shi ne ɗan fara ahalinku? Ban gaskata hakan ba. A zahiri Polan Takur baya so Punam ta zama surukarsa ne kawai. Saboda ya san ba za a samu wani babban sadaki ba daga iyalan Punam. Me yasa ba zai haɗa Punam da Priyam su yi auren ba? Ina faɗa miki, akwai ya daga yankin Fatina wadda suka shirya bayar da rufi miliyan 20 a matsayin sadaki. Madan, idan har kika karɓi wannan tayin, to za ki rayuwa cikin kwanciyar hankali. Na baki lafiya.
Ban taɓa tunanin wannan ɗin ba gabaki ɗaya. Me yasa ake tilasta wa ɗana sai ya auri Punam? Dole ne in yi wani abu don ɓata wannan auren. Ba zan taɓa tsayawa in sadaukar da mafarkina ba, ba zai faru ba. Zan iya yin siyasa ma don na samu abin da nake so. Cikin ruwan sanyi, ku tsaya ku gani. Dole ne in tabbatar da na yi wani abu Don Punam ta tilasta ma kowa a karya wannan auren, a lalata shi baki ɗaya kafin a kammala wannan bikin.
Zo, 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 cire shi mana.
Tsa, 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 tsa.
Gaskiya wannan abu ne mai kyau. Kaga idan muka zuba wannan kayan mayan ga kuma rawar Bindiya, abin zai bada nishaɗi sosai. Maza buɗe shi mu gani. Ya sauri na ce maka kaji.
Ina yi mana, ka kasance mai haƙuri mana. Ha kai.
Maza ka buɗe shi, ba zan iya jira ba ne.
Kayan maye? Kayan maye na iya sa mutum ya haukace. Ku ba kwa jin kunya ne? Ku faɗa min, ina jin ku. Ha? Ba ni shi nan. Ba ni.
Madam, menene matsala mun ka dandana ne?
Ta yaya kake da gigin magana da ni haka? Yanzu, miƙo min abin maye.
Madam, idan abin ya sake hauka fa?
Ku yaran nan kada ku damu da ni, zan iya kula da kaina. Ga baki ɗayan ku kar ku samu damuwa. Ku ne yanzu ya kamata ku samu damuwa, kun fahimce ni ko? Zo ka kai, ba ni shi nan. Yanzu.
Ah, madam, idan na.
Ba na son na ji kowane kalma daga gare ka. In ba haka ba zan zane ka. Yanzu zan koya muku darasi mai kyau. Yanzun nan ku matsa min. A wannan daren zan saka Punam cikin babban matsala.
Abin bai yi daɗi ba.
Mahaukaciyar mata kawai.
Ya za mu yi yanzu, ta ya za mu yi rawa da Bidiya ne?
Daruga, muddin ina nan ba abin da zai saka damuwa, kar ka damu kaji. Kalla, ina da wasu ƙarin kayan mayan. Na koyi wannan dabarar ne daga wajen Priyam, kullum ina koyi wasu sababbin dabarun.
Yanzu ina Bindiya ta je? Tana ta ɓata mana lokaci, ta zo mana. Yi sauri, yi sauri ki zo gurin rawa mana.
Ka yi sauri mana ka tafi.
Kai, ina Bidiyan ne? Wai ba za mu fito mana kai ne? Eh, mun gaji fa. Eh, kawo mana ita mana ta fito, kai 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 kai.
Kowa a nan gurin sun matsu ne su ga rawar Bindiya. Amma Punam ita ce za ta yi rawa yau, na tabbata. Ina da fatan Punam ta sha wannan abun mayen domin ta yi rawa a dukkan gaban baƙin nan. Daga nan Fulan zai rusa wannan aure da kansa, na tabbata. Amma idan bai yi hakan ba, to na tabbata Manjita zai ji kunya ya kashe ‘yarsa da kansa. Eh, haka ne. Zan aurar da Lakan ga wasu iyali masu arziki a Patna. A ba sai kin tashi ba, zauna zauna. Me yasa kike cikin damuwa a gaban surukarki? Kamar baki ci komai ba tun safe ko? Haka ne? Ci. Ga su nan. Ci waɗannan ladus ɗin. Wayyo ni, o'o ni, abin da nake buƙata da ke shine ki min murmushi. Ina so in san me kike tunani akan girke-girke. Ci wannan, taimaka, ki ci. Ci. Kai, me wannan? Ke ce mama? Ki albarkace ni.
Reka, zan iya zama da ku a nan gurin?
Ah, me yasa zan damu da hakan?
Ko da ya dame ki, ba abin da za ki iya. Matsa daga nan. Me yasa kike kare mana? Ki matsa ko sai na ture ki daga gurin.
A'a mama. Zan tafi wani gurin ne in je in nemi gurin zama.
Idan kalli rawar bindiya. Ina kallon ta sosai.
Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Bayan malamin mu ya ce idan babba yana zaune a wuri, ƙanana ba sa zama a kusa da
Mutanen da ne suke da irin wannan tunani, amma yanzu kai ya waye.
Dan Allah dan Annabi ka rufa mana asiri, ku duba tsohuwa ta mana, dan Allah dan Annabi.
Shi talaka bai jin magana sai ka buge shi.
Wai kai kaɗai ne Allah baya so? Graduate guda nawa ne irin ka suka gama suka samu aiki, suka taimaki kansu, suka taimaki na ƙasa da su? Kaga kawai baka da ƙashin arziki.
Ina so in sanar da ku cewa ina da ƙudurin tsayawa takara na gwamna. Ba fa mulkin soja ake, mulki ne na demokradiyya.
Ni ne Shehu Hutu na Maliya, na yi wa duk wani ɗazarra a wannan garin.
Kar ka sake, ni ba irin wa'innan matan ba ne wanda suke neman duniya sama da lahirarsu, kuma Allah ya tona maka asiri.
Uwarki zai.
When the river of emotions bursts its banks and expectations go over the edges of reality, the brain creates indescribable hallucinations.
Idan har kana so ka samu kuɗi ta wannan hanyar, sai ka kauce wa hanya.
A ƙasar nan in baka da kuɗi, kare ma ya fi ka mutunci.
The Palace of Super Hits Movies, 3SP International Limited, bounces back majestically into the trend, in style, into the next level of series films across unpredictable heights. Darasi.
Ba zan fita ba har sai ka cika min hakkina da dokar ƙasa ta bani.
Idan aka sake kama ka, ba zan sake ka ba. Ruwana da abokantaka ko ƴan uwantaka aikin ka. Kowa ya cito da ni ya sha. Duk mutumin da ya saki ya shiga gona ta, wallahi ba zan ƙyale shi ba.
Baka zama a gida, baka bana haƙina, baka cin abinci na, kullum sai yawo da 'yan matan bariki da shaye-shaye da cin mutunci, ba abin da ka iya.
Darasi, the scrupulously revised super subject that features intelligent communicating moving objects that tells the last and the most powerful life lesson that remained covered for centuries. Darasi.
Arzikina da matsayina da izzata su ne mutuncina. Katake! Katake!
Story, screenplay, Abubakar Ishiu, Habun Hajiya and Abu Rafika. Producer, Sadiq Shanawa. Executive Producer, Alhaji Ismail Dangote. Directed by the specialist, Abubakar S. Shehu. Darasi, hitting your screens through the YouTube channel, Jakada Hausa TV. Darasi.
Duk mutumin da kaga ya zama kamar yana kan irin matsayin da nake, jarumi ne kuma jajirtacce, sannan baya jin tsoro.
Darasi zai dinga zuwa muku duk ranar Alhamis, misalin ƙarfe 10 na dare a tashar Algaita TV.
Darasi.
Garwashi, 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 garwashi.
Garwashi a taɓa ka akwai kuna rayuwar ma'u, Allah kai mata sauyi.
Garwashi ya taɓa ka akwai kuna rayuwa ta yau, Allah kai mini sauyi. Wayo Allah ni ma'u, rayuwa ta yi mini juyi, bani da gata yanzu, na rasa yanda ma zana yi. Koyaushe kuka cikin idona, ko dai mutuwa zana yi. Na shiga tsananin rayuwa, gani kamar zan haukace.
Allah sarki ma'u, ba ni so na ga kukanki, kudan amanar da take a tsakanina da ke. Ki dubi maraicinki da ke da in yaranki, mafitarki nake dubi da kin ƙyale batun abba.
Na yi rashi na uwa, na tashi ban da wani gata. Na yi rashin miji, gashi yau ina wahalta. Allah ƙara bani ka.
Akwai wasu ɗabi'u waɗanda suna daga cikin abubuwan da suke ba da tarnaƙi ko suke kawo barazana a zamantakewar aure.
Zo mu zauna shiri ne da ke duba ƙalubalen da mata suke fuskanta a gidajen aure da ma rayuwa baki ɗaya.
Ina son mijina, yana sona, mahaifiyarsa ce ta shiga tsakanina da shi.
Zo mu zauna.
Gidanmu ba a yaji, ai tun da na yi aure shi kenan na tafi kenan. Lokacin har a titi na kwana na rasa wanda zai taimake ni a lokacin.
Su iyayensa ba buƙata auren nan suke ba. Ashe tarihin ma ga irin da gatsali hakan nan aka yi masa nune na shi kuma da Allah ya nufa sai ya ce shi kuma kawai yana so.
Kuma duk ɗan adam ba ka raba shi da irin ɗabi'arsa, wani da ita aka halicce shi, wani kuma tasowa ya gani ana a gidansu, wani kuma wala Allah irin kawai haka yake gani shine yake gani abu mai kyau.
Ku kasance da shirin Zo mu zauna domin jin muryar mata da neman mafita a tashar Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
A haba mana Punam, ki ci mana.
Lai kin ga camin nan. Me yasa zaki dinga cin laddu kuma? Kaga taimaka ka canza mana cami. Yau taimaka. Wannan yayi kyau.
Wannan me ta aikata haka? Cumen na ga tana ci a madadin ladus? Da na bata da kaina?
Wannan ya fi laddu daɗi ko?
Wannan yarinyar gabaki ɗaya ta lalata min shiri na. Yanzu ya kamata na ɗauki wannan kwanin ladus ɗin kafin wani ya ɗauka ya ci. Abban haushi. Ah. Tsaya ba ni shi nan za ki iya cin cumen. Za ku fi jin daɗin cin cumen ɗin akan ladus ɗin. Ga wasu ku ƙara ya fi abu mai zaƙi. Ungo karɓa ke ma ki ci, duka ku ci. Kai kalle ki.
A ki zauna nan
A'a zauna. Baki ci ladus ɗin da na baki ba. Ha? Gashi, na kai miki wasu. Karɓi mana, ki ci. Ki cinye duka.
Oh, Reka, kina cikin maye ne?
A'a. A'a fa mama.
Na san kina son Punam shi isa za ki ba ta kulawa sosai.
Ah, mama, ba ni da mummunan zuciya kamar yadda ke tunani. Ina son sabuwar surkata sosai, ko ba haka ba? Wannan shine karo na biyu da na kawo mata kwanon ladus da kaina. Za ki taimaka ki ci abincin da na kai miki? Saboda ni?
Eh, Funa. Yi abin da take so kawai. In ba haka ba ta ci gaba da damu ba za ta bar ni in kalli wasan bindiya ba.
A ƙarshe dai shirina ya yi aiki. Yanzu dai gashi na tabbata zan samu sadaki rufi miliyan 20. Tashi yarinya ta. Tashi. Tashi ki fara wasan makalla. Me yasa na ga abin mayen bai fara tasiri a jikinta ba?
A mama, me kike haka?
Me yake faruwa ne yaya? Ki zauna, mutane suna kallon ki fa. Ki daina yin haka.
Ina zan zuwa can ne in yi rawa. Ki bar ni na tafi da je na yi, ƙyale ni na je.
Ki taimaka ki zauna. Ki koma ki zauna. Mutane fa suna ta kallon ki. Yaya.
Mama, ki daina mana.
Ke Bindiya, ki jiyo ki kalli yadda nake yin rawa.
Ki bari ki zauna na ce. Ki zauna. Ki ba a hankali.
Kin kalli rawata?
Eh, kin iya rawa sosai.
Na tabbata Punam na ba wannan ladus ɗin. Amma me yasa mama take yin abu haka?
Ɗan taimaka mana. Kin ga, karɓi wannan. Miƙa wa kaka wannan abincin.
A'a, ba ni wannan, ni ce zan ci shi, ke ɗin ki ci wannan, ci.
Wato kayan zaƙin. Ta yaya aka yi kayan zaƙin da na bawa Punam bai yi aiki a jikinta ba? Me yasa mama za ta ci abin da na bawa Punam? Hakan yana nufin ga baki ɗaya mafarki na ba zai zama gaskiya ba. Duk dai saboda mama. Ba zan samu rufi miliyan 20 ba, sannan da gidan alatu da mota. Baba! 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 Baba!
Manjita.
Baba, ka taimaka ka buɗe idonka. Baba, ka buɗe idonka mana.
Maza a je a samo ruwa.
Me yake faruwa ne? Daga ina wannan abin ya faru? Kai, ku duba, ku duba menene? Me ya same shi? Kai, ku zo ku duba mana ku gani menene? Ya isa! Na ce ku yi min shiru!
Wane ne ya yi wannan harbin? Na ce waye wannan harbin? Na ce maka waye wannan harbin? Waye ya aikata hakan? Waye ya yi wannan harbin? Ina so in san wanda ya wannan harbin. Ku faɗa min a cikin ku waye wannan harbin. Idan har ba ku faɗa min ba, babu wanda zai bar nan gurin a raye sai na kashe shi. Saboda haka na san mai laifi ba zai magana ba. Ku gyara bindigar ku, gabaki ɗayan ku na ce ku gyara bindigogin ku. Gabaki ɗayan ku. Ku sa bindigogin a bakinku yanzun nan. Ka buɗe bakinka ka saka bindigar. Na ce ka buɗe bakinka ka saka bindigar. Gabaki ɗayanku. Ku kashe kanku gabaki ɗayanku. Kuma duk wanda bai yi hakan ba, ni da kaina zan harba mutum. Ku yi mana!
Baba?
Kawu?
Mai gida.
Baba, alburushin ya wuce ta gefen kansa ne kawai. Ya suma ne saboda ya faɗi da kansa, amma yanzu yana lafiya.
Me yasa kika zo nan cikin maza? Duba ki gani. Mahaifiyarki tana tsaye ne a cikin mata ita ma. Alburushi ɗaya ne ya sa kika manta da ɗabi'arki ko? Ki tuna, ya fiye mana kyau mu rasa rai fiye da mu rasa mutuncinmu. Kin fahimta? Maza ki tafi.
Barka, karfa ki ɗauka na zo gurinki ne domin ina neman afuwarki. Bari na faɗa miki wani abu, har yanzu ina fishi da ke, kin gane? Ki sani, kin ɓata min rai sosai a makaranta. Na iya jawo hankalin mutane, amma ban ce komai ba. Ke ce wacce ya kamata yanzu ki nemi afuwa a gare ni. Ki kalli abin da nake yi yanzu. Na zo nan gurin ne fa dan na sa ki yi dariya, amma ke ba ki iya sa kanki nishaɗi. Mahaifinki yana nan. Matsoraciya. Na yi farin cikin cewa mahaifinki har yanzu yana lafiya. Shi ne kaɗai wanda zai iya kawo min abin da nake buƙata a koda yaushe.
Abin bauta ya albarkaci rayuwar mahaifinki har tsawon shekara 100.
Zo nan Funa, zo tare da ni. Ki zo nan, babanki yana so ya tattauna da ke. Kai ma har da kai Furiya.
Gaskiya? A wannan daren? To me yasa?
Ban san menene dalili ba, amma dai yana so ku tattauna.
Amma yanzu kin ji daɗi ko?
Idan har na gano wanda ya kawo wannan kayan zaƙin jiya da dare, sai na fara harbin sa kafin na tambaye shi.
Ina ganin fa wani ne ya yi wannan abun da gangan. Ni ma na yadda in kika kama shi ki harbe shi.
Komai ya ƙare. Ina fatan mama ba za ta taɓa ganowa ni na saka kayan maye a cikin kayan zaƙin can ba.
Ke kuma me kike yi a nan a wannan lokacin yanzu?
Mama Fulan ne ya umarce mu da mu zo dukanmu yanzu. Wai yana so ne mu tattauna wani abu mai mahimmanci.
Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Hannu sama, hannu sama, hannu sama, hannu sama.
Wallahi za a baka.
Ku faɗa nan da za ku bani kuɗi na. Kai, ku faɗa, ku faɗa.
Kai haƙuri, dan Allah kai haƙuri.
Kai, kai. Ba ka bari ba, ba ba. Bara in ƙona kowa da kowa a yi 50 1 2 3 4 kuɗi na 5. Faɗa. Faɗa.
Za a baka, za a baka.
Rana
Ya faɗa da baki na ji.
Rana ce wallahi.
Ku taimake da Allah ya taimake. Rana ce wallahi. Taimaka mu.
Babawo, shiri mai dogon zango.
Ke a Najeriya kike fa ban san hauka. Duk abin da za a yi a Najeriya, ɗan Najeriya yana da kalamai sun fi guda 1,000,000 waɗanda zai nemo kansa kuɗi. Kamar yadda kuma masu neman kuɗin suke da hanyoyi da yawa da za su je su nemo kuɗi. Ni tsoron ki nake ji, ko kuma bayan dafa, ɗauko, kawo, ɗebo ruwa, kawo, ɗaukan ni goya ni. Akwai wata magana bayan wannan.
Babawo ya haukace. Ya haukace kuma?
Kai kai, alhamdulillah. Kai, idan maganin bera ne a ciki kuma ba.
Yara ta wuyanka.
Dan da ya mutu ko bahi ne gwaran ciwo.
Kai kalla wannan rashin lafiya ta kama ta duba mun wallahi. Ta sa na wani hali wallahi.
Ka buƙata da hankalinka kan za a ɗau 5,000 a baka.
Ya rasu. Da kuɗin na? Wannan ai ba kai ka mutu ba, ni na mutu. Wallahi.
Shikenan ya mutu da kuɗin yaro na gado.
In dai fa ina raye, I promise to Nigeria my country, ba wanda ya sai ci hakkin ku.
Billahi la ilaha illa ko mun da shi aka yi a koyi ya ba da kuɗi na wallahi.
To za mu ɗauki gawar za mu kai ma ita gidanka mu aje ta. Lokacin da Allah ya hore mana 100,000 sai mu zo mu karɓi gawar ta.
Ga gado garanti, hawa a ƙasa zan ja ga wannan wallahi.
Ya haƙuri, dan Allah baba ka bari. Dan Allah baba baba. Baba ka bari.
Inna anzalnahu kafa 1446. Kalla.
Yau za a tafi kuwa?
Za ta mana.
To yaushe aka gama addu'a za a tafi ko kwarto yarinya za a tafi?
Baba. Sai kake da buƙata. Hanya, hanya.
Gatanan ka samu.
Yanzu me kake so a yi?
Ni aski.
Babawo, shirin barkwanci domin dariya da nishaɗi. A duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare a tashar Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Ya Rabbu Allah sitirta mutum a duniya, Rabbu kare mu kuma ran kiyama ka tashe mu a gaban Muhammad Rasulullah la ilaha.
Assalamu alaikum masoya waƙoƙin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kara dubu dubu na salati gun albashari ya Rasulallah.
Ku shirya don shirin da zai ƙara muku ilimi, nishaɗi da hikima. Ga dandalin sha'irai
Inda muke tattaunawa da fitattun mawaƙan yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna bankaɗo tarihinsu da rayuwarsu da yadda suke gudanar da wannan gagarumar hidima.
Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Kowa ya zauna. Nan ɗin ai ba kotu ba ne. Dukanmu mun gani abin da ya faru yau. Manjita, wanda a koyaushe ke ƙoƙarin kare ni, gashi kuma yau ya kusa ya rasa rayuwarsa. Me zai faru da ya mutu a yau? Rayuwa da mutuwa ba a hannunmu suke ba, ballantana mu iya sarrafa su. Amma idan har zan iya yin wani abu ga iyalansa a lokacin da nake da rai, tabbas zan yi. Shi ya sa a yanzu na kira wannan taron na iyali. A yau na yanke shawarar daga yanzu Manjita zai samu kaso 10 a cikin riban, sannan kuma Manjita zai kuma gaji wani abu daga cikin dukiyata. Zai gaji kaso 10 na daga abin da na bari daga dukiyata. Bayan na mutu. Wanda zai wuce daga Manjita zuwa iyalinsa. Mithilesh.
Na'am.
Ka umarci lauyanmu ya shirya takardun, zan sanya hannu gobe. Umarni nake baka.
To baba.
Na yi matuƙar farin ciki a yau da na yanke wannan shawarar a ranar zagayowar haihuwar Rajkumar. Ina jin daɗi sosai. Ina fatan dukkanmu kuma kun yarda da shawarar da na yanke. Da fatan dai kun gamsu da haka. Ga baki ɗayanku, ku je ku more daren nan naku. Ku je ku yi murna tare.
Zan kai miki abincin daren ne yanzu?
Eh, ki tura min shi zuwa ɗakina.
To yaya?
Kina ganin kamar kin ci nasara a latori? To faɗa min, ta yaya za ki kashe wannan kuɗin?
Ni.
Kar ki tunani da yawa, zan taimaka miki. Mu tafi Fatina mu yi siyayya, za mu sayi duk abin da ya kamata.
Malam ya bamu wannan kuɗin ne saboda kada mu fuskanci wata wahala. Ba zan iya abin da ba daidai ba da shi.
Kamar ba kya cikin farin ciki da na yanke wannan hukuncin, mama.
Wannan hukuncin da ka yanke ba zai taɓa yin kyau ba ga iyalanka da kuma ni. Babu wanda ya ji daɗin wannan hukuncin. Manjita ya kasance mai ladabi a gare ka da kuma kulawa da iyalan kai, kuma ka saka ‘yarsa a makarantar Fatina, sannan kuma Ka ɗauko 'yarsa ka mai da ita cikin ahalinmu. Ni ban damu da dukkan abin da kai ba, amma yau ban yarda da shawarar da ka yanke ba. Yaranka ne suke da ikon su kaji dukiyarka, ba kowa ba, Fulan.
Wai kashi 10 ga bawan gida. Amma ban da kai.
Ki dinga riƙe kalamanki. Manjita ba bawa bane a gidan nan, ɗan uwanmu ne shi.
Ta yaya zaka ce ba zan ce komai ba? Ina da tambayoyi da yawa amma babu wanda zai bani amsa. Ka faɗa min wani abu. Nawa ne kake samu a shekara?
Rufi miliyan 3 zuwa 4.
Shi kuma ɗan uwanka fa?
Me yasa ke damuwa haka?
Ka faɗa mini yanzu. Idan ba haka ba zan umarci wani ya saka ido a kansa.
Miliyan 60 zuwa 70.
Miliyan 60 zuwa 70? A haka Manjita zai samu kashi 10 a ciki? Nawa ne kimanin kuɗin? Miliyan 60 a raba shi kaso 100?
Miliyan 6 zuwa 7.
Wannan daidai yake? Yanzu bawan gida zai samu fiye da abin da muke samu? Wannan ba daidai ba ne. Sam gaba ɗaya bai daidai ba. Zai yi rayuwa cikin farin ciki har ma ya fi mu jin daɗi yanzu.
Shekara 20 baya, Bushan da ni mun raba kadarori a tsakaninmu kuma mun samu kaso daidai. Daidai da daidai. Amma abin da ya faru ba mu zato ba. Bushan da ni muna da fahimta a tsakani, saboda mu 'yan uwa ne na haihuwa. Amma akwai mutumin da ya yarda ya sadaukar da rayuwarsa saboda ni. Da ni da ke mama ba za mu taɓa mantawa da tarihinmu ba. Ke ma kin san da wannan.
Lallai duk wanda zai tsaya da Fulan Takur zai fuskanci irin wannan sakamakon. Manjita, a yau zan baka dama ta ƙarshe. Me yasa kake son sadaukar da rayuwar iyayenka saboda ka kare rayuwar Fulan? Faɗa min ina Fulan yake.
Na amince da mai gidana. Ba zan damu ba don ka ɗauki rayuwar dukkanin iyalina in dai za ka bar tashi shi.
To yanzu sai kai addu'a ga abun bauta.
Ya kamata ki sani cewa mama akwai mutane masu matuƙar aminci kamar Manjita. Dukkanin yaranki suna rayuwa ne saboda kariyar da Manjita yake bamu. Da babu Manjita a tare da mu, da ni da ɗan uwana ba za mu taɓa rayuwa ba. Me yake faruwa?
Bindiga ce ta makale.
Me haka? Tafi maza mu wannan wajen. Kowa ya ɗauka cewa Bushan ne ya ɗauki harsashin saboda ya cece mu kada mu faɗa halaka. Amma ba haka abin ya faru ba mama. Idan har mutane suka san haka za su yi mana dariya ne. Shi yasa ba mu bari an sani ba. Mutane suna matuƙar girmama haɗin kanmu ni da Bushan. Amma a gaskiya idan har Bushan ba shi da ikon kare ni idan ina raye, sannan kuma ba zai iya kare iyalanmu daga faɗawa cikin haɗari ba. Kina gani na a raye ko? Kuma kina kallo na babu abin da ya same ni a haka ko? Duk saboda Manjita a koda yaushe yana matuƙar bani kariya ne. Idan ba haka ba shin kin san abin da zai faru a yanzu? Idan har ya kasance babu Manjita, to da tuni rayuwa ta nema yanzu ta ƙare. Mama bai kamata ki nuna rashin yadda akan abin da na yi wa Manjita ba. Har yanzu kina ganin cewa baki yarda da kaso 10 da na bawa Manjita daga kason dukiyata ba mama?
Na san cewa baka Ci abinci ba. Tsawon lokaci ya kamata mu ci abincin yanzu tare. Kasancewa mai kyau da zama mahaifi mai kyakkyawan hali to ba abu ba ne mai sauƙi ba. Idan har ka ce za ka ci gaba da zama irin haka, to tabbas za ka cutar da zuciyar wani plan.
Hakan ba zai faru ba mama. Kuma zai ci gaba da zama a haka.
Yawa yanzu dai na san babu wanda zai iya hana ni ganawa da Bindiya.
Na yi kyau sosai. Amma me zai yi amfani? Wane zai yi tasiri akan kyawuna? Me zai faru idan bai zo ba? Ha, ya abun bauta. Yaushe kyakkyawan Takur zai zo nan?
Me kake kallo ne wai? Yanzu fa ni babba ne. Eh, yanzu zan je na gana ne da Bindiya.
Ƙanina, ya kamata a ce sai ka kai shekara 21 kafin ka fara irin wannan abun.
Kaga, kada ka yi min wani wa'azi akan abin da ya kamata na yi. Ni ka bar ni kawai.
Ka yi ƙoƙari sosai fa. Kai ɗan uwana ne, amma ba ka da hankalin da nake da shi.
Kaga na yi hankali, kada ka wani yaudare ni.
Ka tabbata? Ya kamata ka sake tunani dai.
Ba na buƙatar wani sake tunani.
Saurara, ka san na daɗe ina sato kuɗi a gurin Baba da Mitilesh ko? Duk saboda na baka ka kashe. To daga yanzu zan daina.
Shikenan, ba damuwa. Ka daina bani kuɗin, amma ba zan dakata ba. Me haka?
Daga yanzu, idan ka ƙara yin rigima da wani to ba zan ƙara tare ma ba. Na daina shigan ma duk wata rigima.
Shikenan, ba zan ƙara wata rigima ba, kuma ba zan ƙara neman taimakonka ba.
Ban so na yi wannan abun ba, amma na ga bani da wani zaɓin. Ɗan uwana, idan baka bar nan gurin ba cikin sakanni 10, sai na tura wannan bidiyon zuwa ga kowa da yake garin Begusarai. Kuma ko da 'yan gidanmu sun yafe maka, na san mijin matar nan ba zai yafe ma ba. Ka manta da Bindiya kawai, ba za ka iya wata ganawa da ita ba.
Wannan ba daidai ba ne, wannan cuta ce. Idan har ka tura wannan bidiyon kasan za ka ɓata min rayuwa. Wannan abin naka cuta ne, kai!
Ka sani cewa akwai yaƙi a soyayya, kuma me na yi daidai ne.
Amma wannan san ba daidai ba ne.
Ɗaya.
Amma ni.
Biyu.
Ka taimaka.
Biyu.
Zan tafi ba.
Uku, tsaya ka karɓi kayanka. Huɗu.
Kuma.
Biyar.
Ba ni wannan.
Shida.
Zan tafi fa. Na tafi, na tafi.
Bakwai.
Kaga bana nan fa. Na tafi, na tafi, na tafi na ce maka.
Tara.
Na ba gurin nan.
Bindiya, duba abubuwan da nake tilasta wani akan ke.
Ya abun bauta, kama abin da nake so, ka kawo min abin da nake muradi. Na yi fushi da kai yanzu. Me yasa ka daɗe da yawa? Ba zan magana da kai ba. Sai ka faɗa mini da kanka. Me yasa baka zo ba? Ka bar ni tun ɗazu ina ta zaman jiranka. Sai ka nemi yafiya ta tuku.
Yau ɗin nan Mitilesh ya nuna min cewa shine babban ɗan uwana, kuma ya ɗauke min bidiya.
Saboda yana ganin shi ne a sama da ni, gaskiya ban ji daɗi ba abin